Gida ga kaina a ƙasa, na san na yi kuskure amma afuwan.
Abale, jikina yana bani baka kashe gayen nan ba, kuma idan hakan ta faru, lallai zaka ji babu daɗi.
Oga, da gaske nake, na kashe shi.
To ya zaka kashe shi kuma baka karɓo min kuɗin da nake biyarsa ba? Har yanzu fa ni ban yadda ka kashe shi ba. Ka je zan yi nawa bincike. Kai zaƙaƙuri.
Na'am mai gida.
A nan unguwar ku ka san wanda ake kira da Alhaji Abbas?
Eh mai gida, na san shi.
Ina son kai min bincike a kansa saboda na bada kwangilar a kashe shi. Amma ina tunanin ƙarya yake, bai yi aikin nan ba. Don haka ina son ka je ka tabbatar min da an kashe shi koko yana raye.
Mai gida, yanzu nan Oga Kanabaro ya kira ni. Ya ce in je in yi masa bincike akan Alhaji Abbas. An kashe shi koko yana raye, shi yasa na ce bari in tambaye ka saboda na san baya da babban yaro wanda zai iza bayan kai.
Ka san wani abu?
A'a mai gida, sai ka faɗa.
Ni ne ya saka in yi wannan aikin. Na je in yi wannan aikin sai na tarar wanda ya ce in kashe shi shine ya taɓa min wani taimako. Ya dakatar da kai ni gidan yari na wasu shekaru. Ka ko ga ba zai yiwu in kashe shi ba dalilin wannan taimako da ya min. To amma fa na ce ma mai gida na kashe shi. Amma kai ma abin da nake so gare ka kace kayi naka iya bincike ka gano cewa an kashe shi.
To yayi mai gida, babu damuwa. Mai gida, na iya nawa bincike na gano cewa an kashe shi.
Ha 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 ha. Shi abin da yaron ce ya faɗa min ya tabbata. Yanzu abin da nake so gare ka, ka je gidan nan nasa. A sa mun shi a kasuwa. Za na je na bugu takardun bugi.
To yayi oga.
Hello Abu Lele, na sa an kashe gayan nan. Amma gayan nan akwai shi da taurin kai, ya musu taurin kai har sun kashe shi. Amma yanzu na sa a saka min gidan nasa a kasuwa.
Yawwa, gaskiya mai gida na ji daɗin haka. Dama ina baƙin cikin gayan nan saboda ko wajen kasuwancinmu ya fi ni samun ciniki. Wannan shine Kanabaro, babban ɗan ta'addan da ya addabi ƙasashen duniya. Yanzu haka kusan ƙasa 30 take neman sa. Oga, na kasa gane komai. Da na zo wajen nan sai network ya ɗauke, ya rinƙa nuno error. Ina ganin wajen nan kamar akwai na'urar da take yanke kowane network. Ka san irin waɗannan mutanen ba ƙananan hatsabibai ne ba a duniya. Suke sarrafa network yadda sun ga dama. A a a a. To wannan ba motar Alhaji Abbas ba ce ba? To kuma an ce an kashe shi. Bari in kira mai gida. Mai gida, yanzu yanzun nan naga motar Alhaji Abbas ta wuce.
What? Ka kusa abin da kake faɗa? To ka bibiyar min motar.
To yayi. Mai gida, tabbas Alhaji Abbas yana raye. Don yanzu yanzun nan na gan shi ido da ido.
Oke, kenan yaran nan ƙarya suke mun. Lallai dole shi na musu tanadin hukunci mai tsanani. Wannan aikin dole ma da kaina zan yi shi.
Na fara ganin alamun motsin mutum a wajen nan. Yanzu network ɗinmu ya dawo.
Na fara ganin sa. Yanzu ya kamata mu yi sauri mu bi wannan hanyar, don nan ne zai bi. Mu kama shi ta wannan hanyar. Ga motarsa can ta wuce.
Kai, wallahi bari in faɗa ma, na gaji da zama gidan da babu abinci. Yau kwanan mu 7 ba mu aza abinci gidan nan ba. Ka je ka samo mana abincin da za mu ci, ko wallahi ka sake ni in huta. Dama dai ka san auren dole na an kai mana.
Haba, haba Ladidi, kin san fa ke ce rayuwata. Ke ce manjagaran da yake kwashe gwatar zuciyata. Ke ce akuyar da take lashe kasarin da yake cikin zuciyata. Haba Ladidi na, bari na fita na yi 'yar buga-buga.
Haba my love, ki yi shiru mana, mai dankalin turawa na. Sunanki kawai ya isa isar da saƙon so a gare ni. Ki sani ke ce farin cikin rayuwata. Bye, bye. Inna lillahi, me nake gani? Ina kuɗin nawa suke?
Malam, nawa kuke sai da sa'in shinkafa?
Ɗankwata 2000, Bahausa 1500.
To yanzu ina so ka auna min Bahausa mudu 10.
Ga ta nan na auna.
A'a, subhanallah. Ya ban ji kuɗin ba? Yau ko akwai zarfa, an sace min kuɗi? Sata gidan ɓarawo rance ne.
Ɗan Fulani, me ya faru kake kuka?
Haka kawai mutane ba su iya zuwa su yi abu da kansu. Sai ka je ka yi abu kawai su zo su yi maka abu. Allah ya isa.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode. Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.